Hamɓararren shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ya ce shugaban yana cikin ƙoshin lafiya jim kaɗan bayan ya ziyarce shi. Mr. Bazoum tare da iyalansa na tsare a wani sashe na fadar shugaban ƙasa a Yamai, babban birnin ƙasar, tun bayan juyin mulki a watan da ya gabata. Likitan wanda ya kai musu abinci da magunguna ya ce suna tsare a mawuyacin yanayi tare da rashin hasken lantarki.
The doctor's visit reportedly came as a president, his wife.
Wakilin BBC ya ce ziyarar likitan ta zo a lokacin da shugaban da matarsa da kuma ɗansa suke tsananin buƙata. Duk da ci gaba da Allah wadai da tsaron shugaban, sojojin sun yi garkuwa da shi wataƙila a matsayin gargaɗi ga ƙasashen yamma. Labarun na zuwar muku daga sashen Hausa na BBC. Ministan Pakistan mai barin gado Shehbaz Sharif tare da jagoran adawa Raja Riaz sun amince da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Anwarul Haq Kakar, ɗan majalisa mai wakiltar lardin Balochistan, shine zai shugabanci gwamnatin riƙon ƙwaryar wacce za ta shirya zaɓe. An cimma yarjejeniyar kafa gwamnatin riƙon ƙwaryar kwanaki 3 bayan rushe majalisar ƙasar. Za a gudanar da zaɓe cikin kwanaki 90, amma alamu sun yi nuni da yiwuwar jinkirta zaɓen saboda dalilan da hukumar zaɓe ta bayar, waɗanda suka haɗa da rashin kammala ƙidayar al'ummar ƙasar ta Pakistan. Ɗaruruwan masu zanga-zanga a Koriya ta Kudu sun yi jerin gwano a Seoul, babban birnin ƙasar, domin nuna rashin amincewarsu da fitar da dagwalon cibiyar makaman nukiliya da Japan take yi a tekun da ya haɗa yankunan. Dandazon jama'ar sun kuma soki gwamnatin Koriya ta Kudu saboda amincewar da ta yi Japan ta fitar da abin da suka ce zai illata muhalli.
But China and other countries in the region fear it may harm the marine environment.
Wakilin BBC ya ce China da ƙasashen yankin na fargabar dagwalon cibiyar makaman nukiliya zai gurɓata ruwa tare da lalata 'ya'yan itatuwa. Masu zanga-zanga sun buƙaci Japan ta yi watsi da cibiyar gaba ɗaya. A shekara ta 2011 ambaliyar ruwa ta mamaye cibiyar nukiliya ta Fukushima bayan wata girgizar ƙasa sakamakon bala'in tsunami. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma ga Muhammad Annur zai gabatar da amsoshin takardunku.
To jama'a, barkamu da saduwa a wannan filin. Zamu fara ne da tambayar Isa Ramun Huda Hadeja daga jihar Jigawar Najeriya, wanda ke son sanin asalin sunayen unguwanni a garuruwan Hausawa a Najeriya da ake kira Tudun Wada. To domin jin wannan, na tuntuɓi Dr. Ma'azu Sa'ad Muhammad na Jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa a jihar Jigawar Najeriya na sashen koyar da harsunan Najeriya.
Dalilin da aka samu sunar unguwar Tudun Wada, a Bahaushe ya ba wannan wuri ne ko mazauni ko matsuguni saboda sabon wuri ne, ba a cikin ganuwa yake ba, waje aka fito da shi, kuma bai samu ba sai bayan zuwan Turawan mulkin mallaka aka kafa ta kamar unguwar leburori, saboda ana cewa unguwar wadata. Manufa mafi yawa masu neman kuɗi suka zo, masu aikin ƙarfi, mafi yawan da suke ma Turawan mulkin mallaka ayyuka irin su aikin hanya da sauran na gine-gine. Saboda haka duk wanda ya zo gurin ya zo ne ya nemi wadata, daga wadata ya koma wada, Tudun Wada.
To dakta, ko menene dalilin hakan?
Dalili in ka duba shine ake kira sauye-sauyen ƙwayoyin tasarifi. Sauye-sauyen ƙwayoyin tasarifi na nufin kalma na farawa ne daga doguwar jimla sai ta gutsure ta koma gajera. Wannan ba wadata kaɗai ta shafa ba, ta shafi wasu kalmomin Hausa da yawa, kamar takalmi daga takalumi ya koma takalmi, bazawara daga matar zaure bazauriya koma bazawara. To saboda haka daga tudun wadata ya koma Tudun Wada. Bayan Tudun Wada kuma sai aka ƙirƙiri wata unguwar da ake kira Sabon Gari, tana gefen Tudun Wada ne. A dalilin wannan su kuma baƙi ne, ƙabilu suka zo da mafi yawa daga kudancin ƙasa, kudu maso yamma da kudu maso arewa, kudu maso gabas, su kuma sai aka ba su sunan Sabon Gari. So kaji dalilin Aka samu wancan suna na Tudun Wada.
Wato kenan ainihin farkon zaman ita wannan unguwa ta Tudun Wada a ko'ina take, wato 'yan arewa ne kenan, 'yan cirani?
A hakika mafi yawa wanda za ka samu a unguwannin Tudun Wada na kusan garuruwan arewa, za ka samu 'yan arewan ne kuma Hausawa ne da kuma ƙabilu maƙwabtan Hausawa. Za ka same su, su suka fi yawa a Tudun Wada. Da suka zo, wasu sun zo aikin lebur, aikin ƙarfi, wasu kuma sun zo aikin gwamnatin, amma ba su kai ƙarfin wanda suke a Sabon Gari ba. Za ka samu ƙabilun da ke Tudun Wada ba su kai yawan wanda suke Sabon Gari ba, domin su ne farkon kafa. Kamar da maka, mafi yawa su ne wanda suka yi aikin railway, wanda suka yi aikin titin mota da kuma kwangiloli da ake, za ka same su, su ne mafiya suka fi yawa a Tudun Wada. Kamar da maka, ita kalmar daga tudun wadata, kamar da aka ilimin harshe akwai abin da ke kira sauye-sauyen ƙwayoyin tasarifi. To idan kalma ta faru saboda yau da gobe, sai wani guri ya ɓangule. Yanzu a zamanance ma, bari in baka misali, zoɓo rodo, ai farkon kalman daga bare kata ne, sannan kuma zoɓo rodo. To yanzu gaba ɗaya kaga saboda zamani, yau da gobe, ana kiran shi zoɓo kawai, a wani gurin ma har soɓo ake cewa. To kaga haka kalma take faruwa. Akwai kalmomi da yawa wanda suke da dangantaka da irin wannan. Sannan muka koma kan ita kalmar wadata din, idan aka haifi yaro, iyaye suka samu yalwan abubuwa, sai ka an ce mai wada. Idan mace sai a ce mata goshi. To kaga ashe kalmar wadata din tana iya canzawa ta koma wada. To kaji dalili da Bahaushe ba da wannan suna. Hakika suna wajen ganuwa ne, kuma sabon matsuguni ne bayan zuwan Turawan mulkin mallaka.
To, dakta, akwai ƙaramar hukuma ko ma gari kacokan a jihar Kano, wato Tudun Wadan Ɗan Kade. To shi kuma yaya za a danganta da wannan asali na kalmar Tudun Wada?
Na iya cewa wannan in muka kalli alaƙanta Tudun Wadan Ɗan Kadai, kaga wannan Ɗan Kadai ne ya kafa ta. Kaga ko da za mu ɗauke shi gari ne, kana iya samu a dalilin wani suna ko kuma shi Ɗan Kadai ɗin ya zo ya kafa ta da manufar ya samu wadata. Sannan wasu suka zo suka tattaru wurin shi, domin duk mafi yawa garuruwan Hausawa za ka samu ko dai a ba garin sunan mutumin da ya kafa ta, ko kuma a ba sunan wani dutse, ko alaƙanta shi da sunan wani kogi, ko alaƙanta shi da wani abu na ban tsoro ko na ban sha'awa misali. To mafi yawa baya rasa dangantaka, amma dai duk mafiya unguwanni da suke manyan biranenmu ga wannan dalili da yasa aka kafa su. Yau misali yanzu Tudun Jukun, ai kaga misali a Zaria, kaga tana ɗamfare da Tudun Wadan ne. Amma kaga shi Tudun Jukun, ai kaga Jukunawa ai mutanen Wukari ne. To kamar da wasu masana tarihi suka nuna cewa da suka zo ba su samu shiga cikin ganuwa ba, nan suka tsaya. Kaga ya zama Tudun Jukun. To amma dai na unguwanni na garuruwa dai kaji abin da masana suka faɗa.
To sai tambayar da ta fito daga Sule Abaja Abuja, wanda ke son likita ya masa bayani akan cutar nan ta cin ruwa da ke kama 'yan yatsa da kuma faso. To domin jin wannan na tuntuɓi Dr. Usman Tijjani Aliyu, ƙwararren likitan fata a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase da ke Kano, wato asibitin da aka fi sani a asibitin Nasarawa a Kano.
To shi cin ruwa da yake fitowa tsakankanin yatsu, wato wani irin ciwo ne da ake ɗauka, wato infection da wani ƙwayan cuta fungus da ake kiran shi tinea pedis yake kawowa. Ƙwayan cuta ne wanda ba a ganin su da ido sai an yi amfani da na'urar nan da ake kiranta microscope. To shi abin yana son guri da yake da naso da kuma zafi. To idan ya samu tsakankanin yatsu, sai ya zauna ya ta haihuwa, yana yaɗuwa, kuma ya ta ci maka ƙafa. Wani sa'in yana ci ya yi ciki, ya yi ciki, ya zama har yana nema ya sa ƙafar taka kamar yatsan zai guntule idan ba a ɗau mataki da wuri ba. So muna kiran ciwon tinea pedis. So muna da kuma magani da muke amfani da shi ya warkar da shi. Muna da magunguna kala-kala da na sha da kuma na shafawa a ƙafar, da idan mutum yana da irin wannan ciwo, idan ya zo asibiti za mu yi masa bayani, mu ba shi maganin da zai amfani da shi, sannan kuma mu nuna masa yadda zai kula da ƙafar. Saboda ita fata, babban abin da yake kawo ciwon ta rashin kula ne. Wanda yake da shi ciwon cin ruwa, kar ya dinga sa takalmi sau ciki sosai, ya dinga sa buɗaɗɗe wanda tsakankanin Yatsun nasu za su dinga samun iska sosai. Shi kuma na biyun, matsalar faso na ƙafa, shi faso kala-kala ne, akwai wanda ƙafar kawai za ta yi tauri ne ba fason, akwai wanda kuma zai tsage ya nuna faso, akwai wanda kuma tsagewa har da jini.